Assalamu alaikum guys, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa. Yauwa, kamar yadda kuka sani, mun saba kawo muku legit platform, yau ma ga wani sabon platform nan. So normal yadda kana shigowa, link ɗin da na saka zai kawo ka nan fuska haka. So a nan wajen zaka sa phone number naka, zaka zo ka sa phone number ka, nan kuma ka zo ka sa password. Yanzu bari mu sa password. Mu saita password, nan ma sai ka ƙara confirming ɗin password ɗin. Kana confirming, sai ka zo nan wajen da aka sa captcha ɗin nan, ga wasu code a nan wajen, sai ka sa. Kana sa su kawai sai ka wuce. Already yanzu muna da, kana dannawa sai ka danna sign up, shikenan zai successful. Yanzu mu muna da account a ciki, bari na shiga na nuna muku yadda tsarukansu suke. Yawwa, so kana shigowa platform ɗin ma, kana shigowa platform ɗin, za ka ga wajen da aka sa sign in ɗin nan, kai ka zo ka taɓa shi. Kullum in ka taɓa za su dinga baka 50 50 naira. Za dama akwai welcome bonus na 1,000 da za su baka, kun ga ya zama ₦1,050 kenan. Kuma kullum za ka dinga zuwa kana taɓa da 50 50 ɗinka. So normal, yanzu ga yadda tsarukansu suke. Yawwa, ga minimum depositing a ciki shine 2,500. Idan ka sa 2,500, kullum za ka dinga samun 500 biyar. So wannan platform ɗin ma in za ku gani, a kwana 5 mutum ya fitar da kuɗin shi. So duk wanda ya shiga da wuri yanzu a kwana 5 ya mayar kuɗin shi, ya fara samun alheri. So ai alhamdulillah. So gaskiya duk wanda ke da hali zai iya deposit, zai iya zuwa ya deposit kai tsaye kawai, ko nawa kake so, baka da matsala insha Allah. Allah dai ya bamu sa'a. So ga shi, in ka sa 25 kullum zaka dinga samun 500. Idan ka sa 5,000 kullum zaka dinga samun 1,030. And then in ka saka 8,000 kullum zaka dinga samun 1,680. Idan kuma ka sa 2,900, in ka sa 13,000 kullum zaka dinga making 2,900. Idan ka saka 25,000 kullum zaka dinga samun 5,500. Ga dai su nan kuna gani, 50,000 kullum 11,000. So in ka sa 50,000 ma, a kwana 4 ka fitar da kuɗinka ma, a kwana 4 ka fitar da kuɗinka. So normal, duk wanda zaka yi depositing a ciki, kawai zai ka zo ka danna inda aka sa recharge a nan wajen. Kana taɓa kan recharge ɗin nan, zai kawo ka payment gateway ɗinsu, sai ka zaɓa na wanda za ka yi. Kamar mu yanzu bari mu zaɓa na 50,000, sai mu zo mu bar shi a bank transfer one ɗin nan, sai mu taɓa recharge. Kana taɓa recharge, automatically za su kai ka payment gateway ɗinsu inda za ka yi making payment. Gashi shi nan sun kawo mana Shippey. So duk wanda yake ma making payment a platform ya san in dai Shippey ne, normal suna da daɗin yin transaction, sabida sharp suke accepting ɗin transaction ɗin mutum. So kana zuwa ka kwafa account number, ga bankin nan Paga. So kana zuwa ka tura musu da kuɗin, ka tabbatar ka tura musu da kuɗin, sai ka dawo nan ka jira na 'yan mintuna har sai sun yi ma confirming ɗin transaction ɗinka tukunna kafin ka fita a nan wajen. Yana yi za su nuna ma successful, kai kuma yana yin successful ɗin nan kuɗin za su hau kan balance ɗinka. Sai ka zo, kun ga kamar na 50,000 muka yi, sai mu zo mu taɓa inda aka sa buy, sai mu danna buy ɗin nan. Gashi nan muna danna buy ɗin nan, normal za a nuna mana yayi. To kullum za ka dinga samun 11,000 da wani abu. So amma wanda mutum zai yi deposit, yanda mutum zai yi withdraw a wannan platform ɗin, kuɗinka na kaiwa 1,600 za ka iya withdraw, saboda minimum withdraw ɗinsu 1,600 ne nan. No, sorry, 1,200 ne, I mean 1,200 ne minimum withdraw. So in yanda za ka sa bayanan bankin ka kawai, gashi nan inda aka saka bank account management. So gudun matsala, bari na yi muku bayani akan shi ma. Kawai kana shigowa wajen za ka ga add ɗin nan, sai ka zo ka danna add ɗin. So kamar yadda kuke gani a nan wajen, za ka zo ka zaɓa bankin da kake amfani da shi. Kamar ni yanzu bari na zaɓa bankin da nake amfani da shi, bari na je na duba. Normal dai, no, yawa, First Bank. Gashi ina amfani da First Bank, sunan banki na, gashi account number na, na zo na sa. Ina sawa kawai shikenan, zan zo in danna add ɗin nan. Ina danna add, successful yayi kenan. In zan yi withdraw, normal za su shigo account ɗina within 2 minutes, withdraw ɗinka ya sauka. So normal, duk mai neman ƙarin bayani dai zai iya magana ta DM, insha Allah zan yi guiding ɗin mutum.